Mamaya kashi na 10. To shi kenan. Nambobi guda biyu kawai ta gani, ɗaya an sa M, ɗayan kuma an sa Barak, Baret, Barak. Cikin rashin sanin wace namba za ta kira ya sa kawai ta dannawa wadda ta ga an sa M ɗin nan kira. Ringin biyu aka ɗaga daga can aka ce, "Me ya faru da Ibna na ne Shema'u?" Sai da hantar cikinta ta kaɗa jin wannan muryar da ta yi na muryar Nasir a cikin waya. Cikin inda inda ta ce ta zo makaranta ne take ta kuka kuma ta ƙi yin magana, na yi na yi ta faɗa min abin da ke damunta. Ban san me ba, har fuskanta ya kumbura. Wani uban tsawon da ya daka mata ne sai da ta yi wani firgita kaɗan wayan ya suɓuce. "Stop malama, ta yaya?" Take kashe wayan baki ɗaya ragwajab. Shema'u ta zauna ta tallafo fuskanta tana jin menene ma ya sa ta amshi wayan, kuma menene ma ya sa ta kira shi. Wace ƙaddara ce ma ta sa Nasir ya santa a rayuwa? Cikin ajin ta koma. Har izuwa wannan lokaci Bilkisu kuka take ba ji babu gani. Abin takaici, abin tausayi, ga Shema'u ma bata zauna ba, tana tsammani cikin wani yanayi. Bata gama tunani ba sai jin dirin motoci suka yi a ƙofar aji. Nan kuwa ta leƙa ta dubi ƙofa don ganin su waye. Ai kuwa Malam Sirajo yana gaba, daga ganinsa ka san yana cikin zulumi da ruɗu. Ya nuna ajin su Bilkisu tare da cewa, "Malama Bilkisu, ki gaya musu babu wanda ya taɓa ki kaf makarantar nan." An sa Malam Sirajo, wato shugaban makaranta, a gaba. Ya ce, "Don Allah Bilkisu, ki gaya musu babu wanda ya taɓa ki." Wani matsiyacin kuka ne ya ƙwace mata, madadin ta ya magana ta toshe bakinta, amma ina, kukan sai da ya fita. Sojojin nan suna nan kamar za su ci babu. Hakan ne da kukan da ta yi ne yasa suka ƙara jin wani irin yanayi, suka ɗauka ko shi ɗin ne ma ya taɓa ta, don haka suka shaƙo shi tare da sunkuta shi aka hurga shi mota. Ganin hakan ya sa Shema'u girgiza Bilkisu tare da kukan da ya ƙwace mata tana cewa, "Bilkisu, baki kyauta ba, yana da kyau ki yi magana. Idan fa kika bari hakan ya faru kin yi zalunci, kin so kanki da yawa. Akan me zaki sa a tafi da Malam Sirajo? Me yayi miki?" Lokacin ta ruga da gudu gurin motocin kafin su tashi, magana take musu cikin ɓacin rai da tsawa tare da numfashinta da ke fita sama-sama take cewar, "Ku sauke shi, babu abin da suka yi, bani da lafiya ne." Daidai lokacin da sojojin nan suka tsaya kenan suka ciro Malam Sirajo, suka buƙaci Shema'u ta zo a tafi a kai Bilkisu asibiti a duba ta, wannan umarnin oga ne. Shema'u dai ba dan ta ji cewar ba ta da lafiya ba, ba za ta yi wani abu ba. Wato kawai dan ba ta da lafiya ne ta zo ta ruɗa su a banza. Nan ta kafe ita dai ba za ta je asibiti ba, babu yadda ba a yi ba, ta ce sam ba za ta je ba. Ana cikin haka Malam Aminu ya zo, tun daga nesa yake kallon ta, ya fahimci kuka take, bai san lokacin da ya zo ba yake tambayar ta. Tambayoyi ne kamar wadda yake cikin ruɗewa. "Bilkisu, lafiya kike kuka? Wa ya taɓa ki? Me aka miki? Kina babba kina kuka, baki da lafiya ne? Me ke damun ki?" Baki dai mutanen gun suke kallon sa. Ita ma Bilkisu yanda ta ga ya damu ainun ne yasa take kallon sa. Ganin yanda ya rikice ne kawai yasa ta samu kanta da iya gyaɗa masa kai alamun ba ta da lafiya ne. Abin mamaki, wai yaro ya tsinci haƙori. To mu je in kai ki gida ko? Ba Shema'u ba, hatta sojojin sake baki suka yi suna kallon sa kamar wadda suka ba kan babu ma kamar waɗanda suka zane shi wancan karo. Ba su yi mamaki ba sai da suka ga Bilkisu ta hau mashin ɗinsa sun kama hanya. Malam Sirajo ne ya yi ma sojojin nan bayani, aikin Malam Aminu ne ya kai duk wani ɗalibin da bai da lafiya gun iyayensa gida, don haka kada su damu. A lokacin Shema'u ta ji sanyi a ranta, inda ta hango yadda za su da ta fara hango yadda za a fara ta mola da shi. Bayan tafiyarsu ne Malam Sirajo ke tambayar Shema'u me ya samu Bilkisu. Ta gaya musu iyakar gaskiyar saninta, ita dai ya ce wai iya abin da ta sani. Ya ce to Allah da ya kyauta. Ya koma ofishin shi, shi ma cikin wani yanayi, inda ta nufi gida. Yan ajinsu duk sun tsorata, sun arce sun yi gida, babu wadda ya rage saura ita. Ita ma gida ta yi. Tunda inna ta kora su Bilkisu makaranta ta ci gaba da sababinta, malam ya tafi kasuwa ya bar mata gida domin ta ji daɗin masifa da tijaranta. Ai kuwa tana ɗauko kujeranta ‘yar tsugunno ta zauna ta ci gaba da tsine-tsinenta tana Tana yi tana ƙarawa iya ƙarfinta, bata kula da wani ƙaton ɓeran da ya zo ya yi zugum yana kallonta ba, yana ta kaɗa bindinsa. Zuwa can ne ta lura da shi, nan ta yunƙura ta miƙe tana ta wani sababi abinta. Wallahi ɓeran nan an yi tantirin ɓera mara kunya kuwa. Da ranan Allah nan zaka fito ƙiri-ƙiri kana nan kana kallo na ƙuru-ƙuru, ɓarawon banza, ɓarawon wofi, ashe kai kake cinye min daddawa na da sauran kayana. To yau zan yi maganin ka a gidan nan, matsiyacin banza. Nan ta je ta sunkuto takalminta inda ta zo ta jefe shi da shi, ko gizo ɓeran nan bai ba, sai kaɗa bindinsa da ya ci gaba da yi irin ma bai damun nan ba. Nan Hurera ta zabura ta nufe shi tana cewa, wannan balagaggen ɓeran ne zai yi wa tijara? Bari na zo na take banza na ga uban da ya tsaya maka. Ai kuwa tana zuwa ko gizo bai yi ba. Ai dai ba cizo kake ba balle ka razana ne. Tana isa ta ɗaga ƙafarta da nufin ta murje shi, sai ta ga ya koma wani shirgegiya ƙatuwar kada. Ta buɗe bakinta, haƙora zaƙo-zaƙo, tana jiran ƙafan Hurere ya sauko a bakinta ta taune ta cinye. Wata uwar ƙara Hurere ta sa ta maƙale ƙafarta a sama. Tsaya ‘yar banza, ba ɓera ba ne, kada ce mai cizo. Oh ni Hurera, wa ya kawo min kada cikin gidana saboda mugunta? To ta Allah ba taku ba, Allah ya isa ban yafe ba, aka kawai a yi ta min aiken mugun abu. Ta fashe da kuka tana sauke ƙafar ta ƙasa a hankali, sai kuma ƙafar ta ƙi sauka ƙasa. Cikin zaro idanu take kallon bakin kadan nan wadda tana ƙoƙarin kamo ƙafarta ne, tana ƙoƙarin tuno da addu'ar aljanu ne, aljanu ruwa. Ko shakka babu ta san dai kakarta ta koyar da ita koran aljanu ruwa wadda suka zo masu zuwa a sigar kada. Sai da ta jima kafin ta samu ta fara karanto addu'ar koran aljanu ruwa kamar haka. Kai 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 kai, to da fatan dai ba ku manta da sauran addu'o'in da Inna Hurera ta bayar na koran aljanu ba, irin su bismillahi zugum zugum da dai sauransu waɗanda ta yi dai a baya, da Allahumma ƙyale ƙyale. Na san dai duk ba ku manta da waɗannan addu'o'in ba ko? To ga na koran aljanun cikin ruwa ma wadda ta sake kawowa. Allahumma minal ifritul kulbi wa ƙoramati wa kwalbati anta ruwa damdam lala lala cinye kafata. Kunta kada a fara balle a gama. Lazinatul bace min a gida tashin hankali. Ina ga dai wannan addu'a amma kaman bai da wuya. Tunda ta fara wannan addu'a kadan nan ta fara kankancewa ta koma tamkar cinnaka wadda sai ma ka lura da kyau zaka gan shi. Hurera na ganin kadan nan ta ɓace ma idanunta kawai ta kurma ihu ta sauke kafarta ta fara kirari tare da kamba makanta. Yo Allah na tuba, to dama ba ƙyale ku nake yi ba, dan dai kawai kun ga kamar ni ɗin wata banza ce ni, to amma da ilimi na ras tsauni ne a cikin kan nan nawa, matsiyatan banza matsiyatan wofi masu kawuna kamar na kabewa. To daga yau babu aljanin da zan sake saurarawa a cikin gidan nan, mu zuba ne da ku shege kafasa. Tana masifa tana ta cika baki, sai kawai ji ta yi wani irin munafukin zafi ya ratsa ta har kunyan kanta baki ɗaya jikinta ya ɗauka, wadda aka yi tamkar wadda aka yi wa alluran guba. Nan zafi ya bi jijiyoyin jikinta duka, haka take ji. Nan ta daka tsalle ta sa ihu tana Allah ya isa, ba za ta taɓa yafewa ba, tunda ba banza ba ce ba ni wallahi, dan kawai na yi addu'a kun toye shi ne shikenan sai ku fara yi mini mugunta. To yanzu na fara, Allah zai saka min addu'a, yanzu na fara ta. Ta sake gyarawa ta buɗe muryar ta iya ƙarfinta ta ci gaba da karanto addu'a. Allah tsine muku, wal kashe ku, wal azaba ku, wal masge ku, wal toye ku, wal haramta muku cutar da Malama Hurera. Malam Umaru da ya ji lokacin da ta fara ihu tun ɗazun ya kwaso da gudu don ganin ko lafiya ya iske ta, sai surutu take. Abin da ya bashi dariya kenan, inda ya tabbatar da cewa Hurera ta haukace hauka mai wahalar magani, don haka ya juya da nufin ya fita daga gidan. Ita kuma Hurera sai gashi kamar wani almajiri ne ta gani ya shigo kallonta, ranta ya ɓaci, ta sunkuci buta da ruwa ta jefa masa tana cewa Allah haɗa ka da su sai ka ji daɗin kallo, ‘yan banzan yaro. Malam Umaru ya ji babu daɗi inda ya ji sauƙin abu kau a ƙeyarsa. Don haka ya fice yana, "Lallai Hurera ta yi nisa, gaba gaba sai gidan mahaukata." Yana ficewa da gudu Hurera ta hurga ma Hurera ta ga wani yaro yana leƙowa yana mata gwalo. Nan kuwa ta masa dakuwa da hannu bibbiyu tana banka masa zagi ta uwa ta uba, dan ga dai zafi da ya addabe ta, gashi yana tsokanar ta. Abin sai gashi ya mata yawa. Tana cikin zaginsa kawai ta ga ya shigo cikin gidan, ya nufo ta yana tako guda yana ƙara gazarcewa. Duk tako guda yana gazarcewa, yana tafiya yana gazarcewa, sai gashi ya koma sak aljanin yaron nan da ke takura mata. Ai da gudu ta yi ɗakinta tana, "Wallahi ba zan tsaya ba, kawai ku cuce ni." Tana afkawa ɗakinta ta rufe tana zare idanu kamar wadda ta yi sarki ƙarya. A daidai nan Bilkisu ta shigo tana sallama, ta shige ɗakin su, wadda yanzu zazzaɓi ne yake damunta da gaske, wadda shi kansa Malam Aminu sai da ya rinƙa jin zafin jikinta yana dukansa. Baki ɗaya hankalinsa ya tashi, ji yake tamkar ya wuce da ita asibiti, amma kuma ta ce ba ta so, gida take son ya kai ta. Don haka ya kawo ta ya ajiye ta, ya samo mata magani saboda tausayinta da yake ji na ratsa gaɓoɓin jikinsa baki ɗaya. Tana shiga ɗaki ta ciro wayarta tana dubawa, sai ta lura ashe ma sim ɗin a rufe yake. Har karkarwa take gun buɗewa, tana ji tamkar tana buɗewa kiran Ibna zai shigo mata, sai dai kuwa tsit. Don hakan ta latsa kira, duk da ta san bata da kati, amma dai haka take so ta furta abin da ke zuciyarta ko da daga ita sai wayar ne. Don haka a cikin yanayi na mara lafiya ta fara magana da wayarta. Wayar na nan a kunninta bayan ta danna kira. "Ibna, kada ka zamo ma'auni na auna jaririyar zuciyata da babu komai a cikinta in ba zallar ƙaunarka ba." Numfashi ta ja mai tafi da ajiyar zuciya ta ci gaba da magana, "Ibna, kai ne masoyina na farko kuma na ƙarshe da nake fatan na yi rayuwa da shi kaf tsawon rayuwata. Don Allah kada ka ce ka bar ni Ibna, ba zan jure ba, ka dawo gare ni, kada na faɗa a mummunan yanayi, don Allah Ibna kada ka bar ni." Kuka ne ya kubuce mata, ta kasa daina magana. Tun da ka mani nisa komai nawa yake ta ja da baya, banda wahala ba abin da nake sha, ba ni da farin ciki, ba na jin daɗin rayuwata. Kai ne dama mai haska min duhun da yake mamaye zuciya da idanuwana da kalamanka tare da kulawarka a gare ni. Ibna, ka zo gare ni, kaji? Kuka ta sake mai tsuma zuciyar mai saurare. Tun da kira ya shigo ya ɗaga da sauri da nufin ya mata tambayoyi akan rufe wayan da ta yi, sai kawai ya ji ta a cikin yanayin da take wani yanayi take ta magana. Don haka ne ya sa a handsfree ya tsura ma wayar idanu yana kallon ta tare da gode wa Allah, domin tun da yake da ita bata taɓa gaya masa yadda take jin sa a ranta ba sai yau. Kenan rashinsa ne ya sa ta ciwo da damuwa. Bai san lokacin da ya daka tsalle haɗi da ihu ba, ya hantsila ya sake hantsilawa tare da jin cewa babu abin da zai hana shi zuwa gunta gobe domin ta sake maimaita masa kalaman nan. Ita kuma a haka baccin wahala ya ɗauke ta. Yana jin saukar numfashinta ya san cewa ta yi bacci, ya kashe waya ya rintse ido yana murmushi kamar an ce buɗe idonka. Yana buɗe ido ko ya ga ƙatuwar baƙar mage na kallonsa, ko ƙifta ido ba ta yi. Ya ƙura mata ido shi ma tare da ƙare mata kallo tamkar mai nazarin wani abu. Ita ma magen kallon shi kawai take, kallon da yake mata ne yasa tamkar mutum haka ita ma take kallon sa, ya shi ma haka ya ci gaba da kallon ta. To me zai faru kenan? Ya za ta kasance? Mu je zuwa cikin labarin Mamaya kashi na 10 wadda ya samu rubutowa daga Hauwa'u Salisu, yayin da ni ko ɗan Hamza na karanto muku shi.
To alhamdulillah, wannan takaitacce kenan a cikin labarinmu mai taken Mamaya kashi na 10. A ɗaya gefen kuwa Nasir cike da mamaki yake kallon magen nan. Magen nan sai ƙara zare masa idanuwa take, suna wani ƙara haske tamkar ana haskawa da fitila. Ya taɓe bakinsa ya kau da kansa domin yana so ya sake jin muryar sahibarsa, wato ibnarsa, a cikin kunnuwarsa yadda take ta amayar da abin da ta jima tana da ko a ƙasan zuciyarta wadda ya tafi da imaninsa baki ɗaya. Sai dai madadin ya dinga jiyo sautin muryarta da hasaso ta a cikin idanunsa, sai ya dinga ganin magen nan da yanayin da take sassauyawa tana komawa kala daban-daban a cikin idanunsa. Hakan ya sa shi ya ja tsaki ya buɗe idanunsa, ransa ya gama ɓaci ba kaɗan ba. Babu Inda idanunsa ya sauka sai kan magen nan. Wannan karo dai magen ta sauya kama, ta koma irin mai gashi na tamkar kuran nan. Idanunta babu haske ko kaɗan, sai wani ɗanyen nama da yake ta zubar da jini take ci. Zuwa yanzu jikinsa ya gama bashi cewa wannan magen ɗazun nan ce ta gayyato masa muzuru har ma da naman sata don iskanci shine su rasa inda za su ci naman sai a ɗakinsa. To shikenan, babu damuwa. Duka yanzu zan haɗa ku na yi maganin ku a yau ɗin nan, yanzu ba sai gobe ba. Wayansa ya ɗauka ya kira yaronsa Samu, ya ce maza maza ka zo ka kama magen can ka fitar da ita waje ka harbe ta da bindiga, dukan su ka harbe su. Samu ya duba ɗakin tas bai ga komai ba, don haka ya dube shi cike da girmama sai sa ai babu wata mage a nan, na duba babu. Inda magen nan take ya kalla ya ga haka kuwa, ya zuba wa Samu ido yana mamakin abin da ya same shi da har bai ga waɗannan maguna guda biyu da suke ta cin ɗanyen nama ba, har wani gurnani suke tamkar wasu manyan zakuna don samun waje. Cikin tsawa ya ce wa Samu, kana nufin baka gansu ba har yanzu ko kuwa? Cike da bin umarni Samu ke dubawa bai ga komai ba, hakan ya sa ya kira Nura abokin aikinsa suka duba tare. Zuwa lokacin nan dai Nasir ya gama kulewa da magunan nan abin da suke masa na yayyafa jinin naman nan a tsakiyar ɗakinsa. Shigowar Samu ne yasa ya fasa nufinsa akan 'yan iskan magunan nan, so yayi ya miƙe ya nufi ya rufe ɗakin ya dawo ya ci ubansu da kansa, kana ya kashe su ya ba da gawan a yar koma na uban waye a cikin barikin nan. Abin mamaki, wai har Nuran ma bai gansu ba. Bacin ga su nan yana gani suna ta faɗa da ita da muzuran nan suna ta cin naman nan suna faɗa, har ya gwada musu hanya, ya gwada musu tare da cewa ku je abin ku kawai, ku je bakin aikin ku. Suka fice suna tunanin ko dai shi ma ya fara kwalfewa ne kawai irin na wasu daga cikinsu. Ba su da damar amsar wannan tambayan ɗin kuma, don haka suka ja bakinsu suka yi shiru abinsu. A can cikin ɗakin kuwa, Nura suna fita magunan nan suka fara faɗa da junansu tamkar za su kashe kansu. Wannan dalili ya sa ya kwanta a gadonsa ya ci gaba da kallon yadda magunan nan suke faɗa tamkar wasu manya-manyan namomin daji ko kuma zakuna ko damisa. Kallon su yake yana so ya fahimci wani abu daga cikin faɗan nasu. Idan dai ya fahimci faɗan dai lokacin da yake kallo, magen farkon nan ne take son ta tare shi ga wancan muzurun da yake so ya zo ya je gun shi domin ya cutar da shi. Ita kuma ta farkon nan tana hanawa ba za a je ba. Wasa wasa dai sai gashi sun ji ma kansu rauni, amma wancan ya ji mata rauni mai girma wadda har sai da ya sa ta yi wani irin nishi gwanin tausayi. Bai san lokacin da ya tsinci kanshi da miƙewa tsaye ba, bakinsa na furta a'uzu billahi minash shaitanir rajim da addu'o'in tsari. Kai tsaye sunkuya ya kamo wuyan muzurun nan ya shaƙe, yana shaƙe wuyan muzurun nan ya maka shi da bango. Sake kamo shi ya maka shi da bango sai da kanshi ya fashe, ya ga jini na zuba, ya yi hurgi da shi ta taga ya cilla shi waje, ya ja doguwan tsaki take ya sunkuya ya ɗauko wannan magen da take baje a ƙasa tana mai da numfashi, musamman idanunta na tsiyayar da jini. Ya tausaya mata matuƙa a ƙasar zuciyar shi. Ita ma magen sai ta yi luf ta kwanta a jikinsa tana kallon sa tamkar masu magana da idanunsu. Da sauri ya kwantar da ita akan kujera ya fice da zimmar ya kawo magani ya saka mata.
Wannan takaitacce kenan.
Yana fita waje magen nan ta yi girgiza ta koma kyakkyawar mace, kyakkyawa ce ta gaban kwatance. Gefen kanta ne yake da raunin, jini na ɗiga kan ba mara kyan gani. Cike da gamsuwa ta goge jinin haɗi da bushewa da dariya ta ce, na rantse da wadda ya busa mini numfashi a ruhina, ba zan taɓa bari ka nakasa min masoyina ba ya malam. Duk wani takamarka da izzarka da gadaran da kake takama da shi da sarauta, to wallahi na fi ka wannan nasaba da ƙarfin siddabaru. Kai kanka ka fi kowa sanin cewa mahaifina Zayyanul Murrash bin Zainul shine sarkin bokaye da tantirai na duniya, kuma ka sani ya fi kowa ta ƙadiranci. Na bar komai nawa ne saboda ina son Nasir matuƙa, kasancewarsa bil'adama. Duk da hakan ina son sa, to a kansa kuma ka san na musulunta, a kansa na bar duk wani abu na harkan tsafi da cutar da bil'adama. To zan iya komawa kowane irin bigire a kansa, kuma ka sani ya malam, zan koma.
Na ɗauko kayan gado na don kawai na yi gadinsa. Ta sake girgiza ta koma wannan magen ta langwabar da kai ta kwanta a inda ya kwantar da ita tamkar mai bacci. Wannan takaitacce abin da ya faru da Nasir kenan a gefensa. A can gida kuwa baki ɗaya Hurera ta matsa mana. Na Hurera, kin fa matsa mana da turaren nan naki a cikin gida. Yau dai kan za mu yi ta ta ƙare, amma kin bi kin takura wa mutane da iskanci, to za mu kasa ta a faifai da mu da ke mu yi ta, tunda mun lura ke ɗin digiri kika yi a fannin masifar tsiya ko. Hurera da tunda ta faɗa ɗakinta ta rufe ta fara tsinewa duk aljanin da yake takura mata, wai ita a tunaninta ta tsira kenan, tunda dai ta riga ta amso laya a gun wata 'yar bori, ta tabbatar mata da cewa babu aljanin da zai sake shiga ɗakinta in dai wannan layar yana ciki. Wannan ne yasa tana ganinsa ta faɗo ɗakin ta kama tsine musu albarka. Sai dai jin wancan furucin ne yasa ta dawowa ta ɗago domin ganin wa ke magana. Wata mata ce ta gani, ita dai ba a sama take ba kuma ba a ƙasa take ba. Hannunta akwai wata sharɓeɓiyar bulala mai baki biyu, idan ba ƙarya idon take mata ba ma muguwar malamar likitan nan sai wacce ta ɗaga ta sama saboda tsabar zalunci sai da ta ji ƙamshin mutuwa, kana saboda rashin tausayi ta sako ta ƙasa, ji kake tim kamar kayan wankin da cuta. Cike da ƙwarin gwiwa Hurera ta dubi aljanan nan mai son maganinta domin tabbatar mata da cewa ko sun shigo ɗakin nan ba su isa su cutar da ita ba, sai dai ita ce ma za ta cutar da su. Tuni hakan ya sa ta a cikin nishaɗi har ma ta samu damar gyara tsayuwarta, ta kalli aljana ta kwashe da dariya kamar irin na basar wannan, wai ita ala dole za ta ɗauki fansar abin da ta mata a asibiti. Sai da ta yi dariyarta mai isanta kana ta wani ɓata rai ta kalli madubi ta ga tabon marin da ta yi mata yana nan. Ta ɗauki kwalin maganin nan ta shafa duk abin da take. Aljanan nan tana nan tana kallon ta, bata ce mata ƙala ba, tana jiran ta ga abin da za ta mata ne. Hurera ta dube ta fuska babu annuri ta ce, za ki sauko ƙasa ne don ubanki ko kuma yaya? Yau za ki ga tijara iya tijara, masifa iya masifa, don yau sai na saka ki kin tuno da kakan ubanki na ƙarshe don bala'ina. Nan kuwa aljanan nan ta sauko ƙasa kanta na sunkuye. Hurera ta fisge bulalan da ke hannunta ta tsula mata shi tana ƙoƙarin kallon inda ta ajiye layarta. Tun da ya kai ta gidansu a can gefe guda shi kuma sai ya ji babu daɗi, ya tsinci kanshi cikin wani irin yanayi, baki ɗaya fuskarta ta tsaya masa a zuciya. So yake ya sake ganin ta koda ba zai ce mata komai ba. Malam Aminu kenan. Hatta abincinsa ya kasa ce, ita kaɗai yake son sanin halin da take ciki a yanzu. Yawo yake a ɗakinsa yana kaiwa da komowa. Haƙiƙa Bilkisu abar tausayi ce a gare sa, haka kawai yake ji yana ta rusaya mata tamkar wani wanda ya rasa wani jigo a tare da shi. Ƙarshe ya ɗaura alwala ya kama sallah yana roƙa mata sauƙi ga Ubangiji tare da mata addu'a, sannan ya sallama ya kwanta yana ji tamkar shi ma bai da lafiya. Shema'u kuwa a ɓangarenta bata tsaya ko ina ba, daga Islamiyya gidan su Bilkisu ta nufa don ganin halin da take ciki yanzu. Ita dai kam lamarin Bilkisun nan gabaki ɗaya za ta burge ta kenan, to za ta bi yadda za ta yi domin ta raba ta da Nasir, don wallahi tsoronsa take ji sosai, babu ma kamar yadda ta ga yana kaftan Malam Aminu ba tausayi, duk da shi ɗin ma yana namiji, ina ga ita mace in har ta masa. Ya shaida mata duk abin da ya faru da Bilkisu, ta tabbatar ta kira ta faɗa masa, in ba haka ba zai ɓata mata rai. Soja ya ɓata wa mutum rai, to daidai fa yake da ka shiga tawaye na rayuwa da sojoji. Da wannan tunani ta isa gidan su Bilkisu, sai dai tana isa ta iske ta sai bacci take, abin da kawai take tunani sai dai ga zafi a jikinta wadda ya ɗauka alamar har yanzu akwai zazzaɓi tare da ita. To me zai faru da Inna Hurera da ta fara ramuwar gayya ga aljana? Shin wace ce aljanan da take kare Nasir daga harin yaya malam kuma? Menene gaskiyar abin da ke zuciyar Malam Aminu game da Bilkisu ne? Amsar na nan a cikin littafin Mamaya.
Wannan kenan.
Shema'u a zaune take ta zuba wa Bilkisu ido, sai kallonta take, ba ƙaramin mamakin halin da take ciki na wannan yanayi take yi ba, duk da ta san kaɗan daga matsalar Inna Hurera, ba ta yi tsammanin matsalar ce za ta sa ta a wannan hali ba, amma dai bara ta jira ta tashi ta ji gaskiyar lamarin daga bakinta. Ganin tana zaune a haka babu wani abu ne tunanin zuci ya sa ta jawo littafin da ke gefen Bilkisu ta soma karantawa. Tun a shafi na farko ta ɗago ta kalli Bilkisu domin ganin abin da ke cikin littafin. Murmushi ta ci gaba da yi tana karantawa, tana mamakin yaushe Bilkisu ta ƙware da iya tsara kalaman soyayya haka. Ba ma kamar gun da ta saka cewa ka taimaka ka dawo gare ni, ko kafafuwana da kunnuwana tare da zuciyata za su samu salamar rayuwa cikin aminci. Ibna, rashinka a kusa da ni shi ya jefa ni a makarantar gararan ba wadda a kullum zuciyata sai wahalar da gangar jikina take yi. Sosai Shema'u take dariya, ashe Bilkisu munafuka ce, ta iya soyayya irin wannan haka ba za ka taɓa ganewa ko a fuskarta ba. Da sauri ta ci gaba da karanta littafin wadda baki ɗaya kalamai ne na soyayya masu ratsa zuciya suke rubuce a cikinsa. Ganin bata gama karantawa ba, ga Bilkisu na niyan farkawa daga bacci ne ta ɗauke littafin ta fice daga gidan tare da littafin ɗin. A gefe guda kuwa yana dawowa da madara a hannunsa da magani wadda ya kwaɓa a kofi, ya zo ya je wurin magen nan, tana nan yadda ya barta, a haka ya ɗauke ta ya bata kuwa, amma bacci take, ga alama a wahale take, don haka sai ya tada ta ya kafa mata kofin a fuskarta, nan ta kama tana sha babu ƙaƙƙautawa, sai da ta kusan shanye madaran nan kana ta janye kanta ta ci gaba da lashe bakinta. Kallonta yake sosai da mamakin kansa, domin shi dai a rayuwarsa bai damu da sabgar maguna ba, balle har ya tsaya ta rairayar mage. Hasali ma shi ya sha koranta ne na wani soja da yake ɗakinsa lokacin da yake Nasarawa a zaune, amma yau wai shine da nemo ma mage abinci da magani, lallai abin da mamaki. Wayarsa ya jawo kira nambanta, amma har ta katse ba a ɗaga ba. Ya yi murmushi mai sauti, ya san tana baccinta har yanzu kenan. A fili ya ce, Ibna, babu dama. A gefe ɗaya kuwa, kafin na rufe, Malam Aminu kwance a ɗakinsa, kai tsaye yake jin soyayyar Bilkisu na ta motsawa a ƙasan zuciyarsa game da dukkan ilahirin jikinsa. Duk abin da yake yi fuskar ta yake gani, komai ya tsaya masa, yana jin ita kaɗai ce wadda ta dace da shi a wannan rayuwa, domin komai nata ya yi masa, sai dai bai san ta yadda zai iya gaya mata yana ƙaunarta ba. Zuciyar shi ta ba shi shawara kan kawai kai tsaye zai ya faɗa mata yana son ta. Wata zuciyar ta ce kada ka je, wata zuciyar shawara take bashi akan ya je wurin Shema'u ƙawarta ya mata aike, saƙon zai fi masa sauƙi. Haka yayi ta shawara tare da kwancewa har ya aminta da zai tari Shema'u da maganar domin ta shige masa gaba akan lamarin soyayyarsa da ƙawarta Bilkisu. Wannan takaitacce kenan, wanda kuma duka-duka a nan na kawo ƙarshen kashi na 10. Don haka sai mu je zuwa littafi na gaba wadda ya kasance na ɗaya da ɗaya domin jin yadda za ta kasance. Malam Aminu na son Bilkisu, ya lamarin zai kasance? Ya labarin Nasir da Mage, ina labarin ya malam ne? Har yanzu ya kasa mamayar Bilkisu kuma, Allah sarki. To mu je zuwa kawai, mun dai zo ƙarshen mamaya da yardan Allah. Ba da jimawa ba sauran zai zo, daga na 11 ina sa ran har ƙarshe zai zo muku.